Da kwamitin karɓa da hannunta shanayen da ake ko kuma shanun sata waɗanda 'yan ta'adda suke sace ma al'umma, wanda suke ƙoƙarin idan an anso waɗannan shanu suna yin ƙoƙarin ta hanyar tantancewa su mayamma da masu wannan dukiya dukiyarsu, wanda zai bayyana mana sunan shi. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Aliyu Muhammadu Sani Jangebe. Ni ne shugaban wannan kwamiti da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa domin karɓar shanun sata da aka kwato daga barayi da kuma maida su ga waɗanda an masu su na asali bayan bincike da tabbatar da cewa nasu ne.
Akramakallahu, ga shanu mun gani an kawo a wannan wuri. Waɗannan shanu daga ina an so su, kuma yanzu a halin yanzu masu sun zo sun bincika sun gani su?
Wato kamar sati ɗaya da ya wuce mun samu rahoto cewa ga shanu guda 196 waɗanda an hita da su daga jihar Zamfara, an shiga da su jihar Kebbi, an tasama wata kasuwa da ake kira Dodoru a ƙaramar hukumar Gwandu. Bayan samun wannan rahoto mun ɗauki mataki na zuwa mu tantance domin gano gaskiyar lamarin yadda abin yake. Kuma Allah cikin iko ne mun yi amfani da jami'an tsaro na jihar Zamfara daga ofishin kwamishinan 'yan sanda da kuma ofishin kwamishinan 'yan sanda na can jihar Kebbi, wanda muka tafi a can ƙauyen na Dodoru muka iske waɗannan shanu, sannan kuma aka tuhumci waɗanda aka gani da shanu. Sun yi mana bayanin cewa waɗannan shanun shanunsu ne kuma ɓarayi ne suka addabe su daga ƙauyukan da suke, don haka suka tattara suka kai su a kasuwa. Kuma sarkin Gana, uban ƙasar Gana, ya ba da wata takarda wadda yake tabbata cewa talakawan shi ne kuma ya san su. To mun karɓi takardar muka ga cewa shi uban ƙasar Gana ya yi bayanin cewa a wannan takarda ga talakawa ne nan za su tafi da shanu kasuwa, amma shanu 107 ya rubuta. Sannan kuma yake ambata cewa sunan wani Lawal Garba shi adda shanu. To lokacin da muka binciki shi Lawal ɗin sai yake ce mana cewa shi ɗan kora ne kawai, saboda haka shanu ba nasa ba ne. So sai zan tuhuma dai ta ɗan yi ƙarfi ƙwarai da gaske. Don haka sai muka sanar da gwamnatin jihar Zamfara halin da ake ciki, don haka suka ba mu gudunmawar cewa kamar yadda an ka saba na cewa su ke ɗaukan nauyin kwaso dabbobin da aka samu irin wannan daga ko ina ne. To muka ɗauko waɗannan shanun daga Kebbi cikin tirela guda shidda wadda aka taho, sannan aka sauke su. So su waɗannan mutane da aka tuhumta hadda shi uban ƙasa na Gana, sun je ofishin CID kuma sun yi binciken da suka yi, amma dai mu sun tantance cewa shanun nan mu a ƙa'idar da muka saba bi ta tantancewa masu shanu muna iya ci gaba da bin ƙa'idar da muka saba don maida ma waɗannan masu shanu a hannayensu. Kamar yadda kun haka taron mutane a nan, kowane yana da awar cewa shanu yana da shanu a cikin waɗannan shanu. Wani na cewa yana da sa ɗaya, wani sa biyu, wani sa uku, kuma mun yi musu alkawari cewa su koma ga sarakunan su, kowa ya rubuta takarda wadda ka tabbata cewa shi mutumin wannan ƙasa ne, sarki ya san shi, kuma sarki ya yi bayanin yadda shanun suke gare shi. In sun samu waɗannan takardun to su taho, mu kuma gobe za mu fara screening nasu, domin insha Allah da ƙarfe 9 na gobe za mu fara screening domin mu fara maida ma waɗanda adda na haƙiƙanin shanu a ciki, wanda ciki ne insha Allah za mu gane waɗanda an na gaskiya da waɗanda an na sata, in Allah ya yarda mu ɗauki matakin da aka saba ɗauka.
A karamakallahu, wannan kwamiti naku tun daga kafa shi a halin har zuwa yanzu, kuna iya tuna ko kuma abin ga nomba ta shanu da kuka karɓo kuma kun kamar da su ga hannun masu hakika?
Rahoton da Rahoton da muka rubuta daga ranar da aka kafa wannan kwamiti a cikin shekara 2 tahowa watan 5 na wannan shekara, mun karɓi shanu kusan 11,000 da yankai kusan 70, waɗanda dukkansu mun tallata, mun ba da sanarwa mutane daga yankin arewacin nan ta yamma wanda ya shahi jihar Kaduna, jihar Niger da kuma Kebbi, Sokoto, Katsina, duk sun zo kai har daga Nijar.
Jama'a sun zo duba waɗannan dabbobi lokuta daban-daban, kuma Allah cikin ikonsa ya sa dukkan su mafi yawan shanun nan sun koma ga masu su bisa ga tabbacin da mun ka samu na cewa nasu ne, bisa ga ƙa'idodin da muka bi na tantancewa da bincike. Duka waɗannan shanun su ne muka karɓa kuma muka maida su ga waɗanda an masu su da yarda Allah. Shanun farko da wannan kwamiti ya karɓa tun lokacin da aka kafa shi, mun ɗauko su ne daga wato Neja, wato a wani ƙasa local government da ake kira Kwatankwaro. Can ne muka ɗauko shanun kusan 370 waɗanda muka zo nan aka ba da sanarwa mutane su zo, mutane daga Neja, daga Katsina, daga Kaduna, daga Sokoto, daga Kebbi da kuma nan jihar Zamfara, musamman abin da ya shahi yankin Bukkuyum. To suka zo kuma Allah ya sa dukkansu sun kaga abinsu, kuma kowa ya bayan bin ka'idar da an kai an ka hannunta mai abin. So wannan adadi shi muka tabbata a wannan. To kuma daga watan 5 zuwa yanzu akalla mun karɓi shanu da suka tasamma 1,100 wajen huɗu waɗanda muke baiwa tattare da waɗannan da akwai.
A malam, daga ƙarshe, kun taɓa samun wata matsala cewa wannan ya zo ya ga waɗannan dabbobi kan nashi ne, bayan kun tabbatar da cewa nashi ne ku kun hannunta mai, sai wani ya zo kafin ku hannunta mai, wani ya zo kuma ya ce ƙila ya ce shi ma waɗannan dabbobi nashi ne? Kun taɓa samun irin wannan?
Ai muna samun irin waɗannan matsaloli ba kaɗan ba. Da yawa wani sai ya zo ya faɗa mana, da yake muna da ƙa'ida kamin ka ga sa ko kama a baka dama ka shiga ka duba. Kaga wannan ƙa'ida ta farko dai sai sarki ya tabbatar da cewa an yi maka sata, kuma ga abin da aka yi maka sata, kuma lokaci kaza an kai maka sata. Saboda haka sarki ya shaidi cewa an sata ya ba mu rubuce. Sannan cikin abin da mu za mu tambaye ka a ƙasan nan, duk wanda an makiyayi yana da wani abin da ake kira jargwali, wato alamar san da aka gare shi. Za ka ga cewa wani yana da alama ta yin wuta ga ƙafafu, wani yankan kunni, wani ga awaza, wani duk dai alamomi daban. To za ka gaya mana cewa alamar son ka kaza ne kamin ka shiga ka duba. In ka shiga ka ɗauko mai irin wannan san ka taho kuma ya yi daidai da abin da ka gaya mana, mu a wurin mu kawai za mu ce mataki na ƙarshe shine ka yi alwala mu rantsar da kai mu baka. To da yawa mukan yi irin wannan, wani ya zo ya faɗi irin wannan, to irin wannan alamar mu gama komi kuma a bashi rantse, to sai kuma wani ya zo shi ma ya zo ya ce tashi ne. So irin wannan idan muka ɗan tsananta bincike muna gane wanda wato shi ƙarya ce ya kai, ya yi sojan gona ne, ya zo ƙila ya haɗa kai da sarki na ƙauyukansu ko wani uban ƙasa nashi ya ba shi wannan takarda ya tantance shi, amma ya je ya gaya mai ƙarya ne don ya ga shanun da an ka zo da su. Wannan shi yasa mun ka ɗan ƙara ɗaukan matakin tsare shanun na kada a gane su. A lokacin da muka aje su trade fair, za ka iske a trade fair ana iya takawa a leƙa a hangisa kuma a gane. To don haka in ka gani sai ka koma ka gaya ma sarki a satar da an kai ma, lallai an yi ma sata ɗin, amma yanzu tun da ka ga wasu shanu sai ka gaya ma sarki satar da an kai ma kana son ka je cigiya, don haka ya baka takarda, sai ka faɗa mai ga siffar gashi gashi, sai ya rubuta cewa ya to mu kuma da aka zo da abin da ƙa'idodinmu sun cika, in muka rantsar da kai kana hitowa sai Allah ya sa kuma mai shi ya zo. To in ya zo da shi ma ya zanga takarda dai ta sarki ga bayanin da an kai ya kammala. To irin wannan sai mu hannunta su ga CID. So da yawa mun sha hannunta su, in aka ta yi sai a tantance a gane wanda yake wanga lalle barawo ne kuma su hukunta shi, wanda adda haƙƙi a bashi.
To algawar ta malam, da ƙarshe an taɓa kawo irin shanu ya kasance kuma ƙarshe ba a gama wasu ba?
Eh, an taɓa kawo wasu shanu waɗanda ko kuma in an kawo shanu kamar 500 ko 300, za ka ga kamin a gama za a samu kamar shanu 5, 10 waɗanda su kawai ba masu su.
To ya aka yi da su ranka?
Idan aka samu irin wannan ƙarshe, a bisa ga umarnin gwamnati akan yi gwanjonsu. In aka yi gwanjonsu, waɗannan kuɗin akan sa a ɗauki hoton wanda ya sai su da hoton shanun a aji, sannan kuɗin a ɗauka a ba hukumar zakka su ba da receipt a aji. Radda duk wani abu ya taso, to shikenan za a zo gwamnati ta mayar mai da kuɗi ne, amma kuma in ba su so ba shikenan an yi musu, an yi masu shi sadaka an kai su.
To da ƙarshe menene fatarka a al'ummar jihar Zamfara?
Abinda a fata na wannan matsala ta zama tarihi, kuma za ta zama tarihi ne idan mun dawo mai da al'amura ga Allah, mun yi ma Allah wanda ya kaso, domin mun san da cewa dukkan waɗannan musibu da ka faruwa.
Allah mai girma da haka ya gaya mana cewa daga hannayen abubuwan da muka aikata ne da hannayenmu. To abin da a fata kowane musulmi shine musulmi mu gyara ɗabi'unmu, mu ji tsoron Allah, mu yi abubuwan da Allah ya ɗora mana na wajibi, mu kuma nisanci abubuwan da Allah ya haramta mana. Ya mana alƙawalin zai kyautata al'amuran. Idan Allah ya ƙaddari mun ka gyara mu'amalar mu da Allah, da mu'amalar mu da al'umman mu, da mu'amalar mu da ma rayukan mu, ya zama muna yin su daidai da wanda Allah yake, to muna da alƙawari daga Allah na samun zaman lahiya da ƙaruwar arziki da kuma fahimtar juna da kuma samun wato zama lahiya in Allah ya so.
To muna godiya.